Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayani daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza. Gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya a iya cewar an karkare ta yanzu kam an tashi a wasan, tunda Real Madrid ta buɗe tazarar maki 11 a saman teburin gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Za mu dubi wannan wasa ko shakka babu tare da inda alamomin tambaya suke da kuma ƙorafe-ƙorafen magoya baya daga sassa daban-daban, musamman ɓangaren Barcelona, dangane da abubuwan da suka faru a wannan wasa. Za mu dubi abin baki ɗaya tare da sauran bayanai da muke ɗauke da su. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool bayan ɗan lokaci da ta ɗauka tana gwagwarmaya, ta dawo fagen daga, ta doke abokiyar karawanta na Fulham, ta kuma samu nasarar tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a teburin gasar na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham tare da jin bayani dangane da irin gwagwarmaya tare da tashin hankali da Manchester United ta shiga a karawan da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Coventry a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Za mu dubi wannan wasa ko shakka babu tare da sauran bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a cikin wannan tattauna insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba dai za mu dangana cikin wannan tattauna, kuma kamar yadda ka sani daga babban wasa da aka murza, karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, a nan za mu fa kashe lokaci ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta samu nasara kamar yadda na faɗa kuma kamar yadda kowa ya sani a karawan da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ci 3-2 a wannan wasa da suka murza. Madrid yanzu bayan wannan murna da suka yi bayan karkare wannan wasa ko shakka babu, ka san cewa dole kawai suna murnar lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya ne. Babu wani abu da zai sa guda ɗaya da Real Madrid za ta yi ɓarin maki har 11 a teburin gasar ajin Premier La Liga domin ganin cewa ta buɗe ƙofa wata ƙungiya ko Barcelona ko Girona zo su karɓi wannan teburi ko shakka babu. Bayani na gaskiya kenan sahihi wanda zan iya gaya maka a daidai wannan lokaci. Kwarai ku da gaske. Bayan wannan babban nasara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi a filin wasan ta na Santiago Bernabeu da ci 3-2. Sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid bai yi ƙasa a gwiwa ba. Dama kamar da ya faɗa akwai biki da za a yi na wato wanke takobi, ya mace takobin yadda ya canja shi. Takobin yanzu sun yi guda biyu, wanda aka sare kan Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City an ajiye shi a gefe lokacin da ake tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona kuma duk a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Ya ɗauki wannan takobi sabo ya sare kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona aka wuce wajen. To yanzu akwai biki. Ya ce za a yi bikin lashe wannan karawa da Madrid ta da kuma lashe gasar La Liga ta ƙasar Spaniya da misalin ƙarfe 10 na safiya ranar Litinin zuwa ƙarfe 11 na safiya. Alkawarin sarkin yaƙin Real Madrid kenan dama. To wannan biki da za a yi ya ce ana buƙatar turare almiski tare da wato ruwan zamzam da za a wanke wannan takobi. Ya ce a zuba kowa duk magoyi bayan Real Madrid da ke bibiyan wannan shafi mai 500 mai 1000, musamman masu sarauta a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya lissafo su tun daga kan kwamanda Bello CR7 ne ce shugaban magoya bayan Real Madrid, Buhari Lawan ya ce sarkin tsafta, Abdul Madrid Hala Madrid ya ce sarkin ayyuka, Mamman Ali, duka haka ya lissafo su gaba ɗaya. Su Marafa ne, Alhaji Kabiru, su Alhaji Usaini, su Alhaji Hassan Zangon Daura, duka ya lissafo su gaba ɗaya, ce musamman ya ja kunnen ku. Kuma yana so ya ji shin nawa nawa ne kuka saka a cikin wannan asusu da aka buɗe wanda za a gabatar da wannan biki, saboda ni ne babban bako a wannan waje, ni zan je zan halarci wannan biki da za a insha Allahu da ni za a yi wannan biki. To ya ja hankalinku ya kuma ja kunne, ya ce babu wani sauran wasa a al'amarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ko shakka babu. Yanzu kan waye bashi da lambar asusu na ma? Ni ina tsoron da ajiye lambar asusu na ne gaskiya, ƙwarai ko da gaske, amma duk mai buƙatar lambar asusu na ya lalube ni ga lambar waya na nan zan tura maka insha Allahu. Na fi so mu yi abin ni da kai, abin zai fi mana sauƙi. In ku boya ko wanda suke da ofeto sai ku jefa min a ofe, kun san yadda ake amfani da ofe din ba sai na gaya muku ba. To dai bayani na gaskiya shine gaba a sun shuga sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda ya ce musamman masu sarauta. Yawa yana buƙatar wannan sako shiga hannu da wuri domin a siya wannan turare tare da almiski da za a wanke takobi guda biyu na sare kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Manchester City gabaki ɗaya gasar cin kofin zakaru da kuma gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. Mu tsallake waɗannan bayanai amma mu makale dangane da wannan wasa. A farkon wannan wasa da aka fara, Barcelona ta nuna cewa kamar akwai wani abu mai kyau tattare da ita take shirin kawo a wannan wasa wanda zai kawo tsaiko wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a fafutukar da na ganin cewa ta ajiye gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya a gefe guda gabaki ɗaya ta manta da shi. Bayanin kenan. Saboda bayan ƙwallo da ɗan wasa Andreas Christensen ya dasa daga wannan karar a fili, 'yan wasan bayan Real Madrid musamman Toni Kroos da mai tsaron raga Lunin laifinsu ne wannan.
Ɗaya a cikin su ya kamata a ce yayi wani abu a wannan wuri. Lunin, idan ka san ba za ka ɗauki wannan ƙwallo ba, to zauna a cikin raganka. Shi kuma sai ki ji sai fito. Shi kuma Christensen ya samu abin da yake buƙata, kawai dasa wannan ƙwallo a cikin zare da ba kowa a ciki. Magana ya riga da ya ƙare, sun shiga gaba a wannan wasa. To daga wannan matakin gabaki ɗaya bayanin ya ƙare akan yadda Barcelona za ta ci gaba da tafiyar da wannan wasa a haka ne. Amma da nagartan 'yan wasan Real Madrid, duk da gajiya da suka ɗauko a karawa da Manchester City, wanda wannan yana nan ƙarar a fili. Amma inganci tare da nagartan tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid shine abin da ya ƙi sa su haƙura. Akwai abin da 'yan wasan Madrid suke ɗauke da shi, billahi lazi, wanda ba kowa ba ne ke da shi a duniyar ƙwallo. Zaka ga akwai abin da suke da shi na cewar ba za su taɓa haƙura ba, kuma ba su haƙura ba sai sun ji an busa wannan wusar na cewa an tashi a wannan karawa. Ƙwarai ko da gaske. Kuma na yarda da wannan abu shine gaskiya, in dai har kana da wannan gaskiya zai wuya jerin ƙungiyoyi su dinga doki ka a duniyar ƙwallo. Kuma abin da ya faru ma kenan a wannan mataki gaskiya. Suka mai da martani ta bugun da kai sai mai tsaron gida da Vinicius Junior ya zira bayan korafe-korafe tare da alamomin tambaya, musamman tun daga kan Xavi Hernandez mai horas da 'yan wasan Barcelona, yana korafin cewa Lucas Vazquez ya faɗi ne ba tare da an doke shi ba. Bugun da kai sai mai tsaron gida na wannan zamanin akwai matuƙar haɗari a cikin sa, ina gaya maka akwai haɗari sosai. Kuskure kaɗan idan ɗan wasan baya za a samu bugun da kai sai mai tsaron gida, musamman idan ɗan wasan da ya shiga akwatin yadi na 18 na abokan karawa ya san me yake kuma yana da hatsari. Abin da ya faru kenan a wannan wuri. Kuma in dai har wannan tsari za mu bi, tabbas bugun da kai sai mai tsaron gida na ɗan wasa Lucas Vazquez bugun da kai sai mai tsaron gida ne. Babu wani korafi, ba dogon jawabi, babu wani dogon magana, bugun da kai sai mai tsaron gida ne, bugun da kai sai mai tsaron gida ne. Aka ba Madrid abinta. Vinicius Junior bai ɓata lokaci ba wajen ganin cewa ya warware ƙwallon da ƙungiyar ta Barcelona ta zira ta hannun ɗan wasa Andreas Christensen. Wasa sai sake dawowa sabo. Sai buɗe gabaki ɗaya aka ci gaba da fafutuka, aka ci gaba da kai har-hare ana fafata a wannan wasa. Bayan hutu rabin lokaci kuma to Lunin ɗin nan ban san me ke tunani ba, wai ku tsaya kafin mu je ƙwallo na biyu da ƙungiyar ta Barcelona ta zira. Ni kan menene ya haɗa Alhaji Mustapha da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona? Ya ce ba bugun da kasi mai tsaron gida ba ne a farko. Bayan nan ya ce menene kuma duk dai wasu bayanai kawai da yake kawa wanda kamar shi ma koma Barcelona ne ko ne uku. Ku ga masa ya makalle Arsenal ɗinsa da Allah da Annabi, ya bar waɗannan su ci gaba da hayaniyarsa a gefe guda. Ana maganin ƙungiyar da ta shiga wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru ne, ba wanda suke zuwa kullum ana doke su sai an zo lokaci matuƙar muhimmanci a ba su kashi ba ne. Yawa, ku gaya masa da Allah da Annabi ya fita sha'anin al'amarin da bai shafe shi ba. Kawai bayani na gaskiya kenan. Ehe, ku gaya masa, ku gaya masa, na ce ku gaya masa, duk wanda ya ga Alhaji Mustapha a ƙasar Ghana, in dai kai ɗan Ghana ne, in ma bai ko ya kalli faifan bidiyon ka ce masa ana maganan ƙungiyar ta shiga wasan kusa da ƙarshe ne, ba wai wani Arsenal da suke neman lashe gasar La Liga ba, gasar Premier ba kai afuwa. Madrid sun ɗauki gasar La Liga yanzu kam. Yana ta mun wasu rubuce-rubuce, yana ta mun wasu ƙorafe-ƙorafe, ku manta da shi. Ƙwallo na biyu da Barcelona ta zira nan ma kuskure ne da mai tsaron ragar Real Madrid yayi. Saboda wannan ƙwallo aƙalla idan zai ture ta, ko da yake kafin sannan akwai ƙwallo da ake ƙorafi wanda Andre Lunin mai tsaron ragar ƙungiyar ta Real Madrid kuma duk ya cire akan layi ne ko ƙwallon ta shiga zare ne. To har yanzu dai, har yanzu da nake magana da kai, babu wani wuri da muka samu tabbacin cewa wannan ƙwallo ta shiga raga. Saboda a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya babu na'uran wato alƙalin da yake ɗaukan ƙwallo, wato goal line technology, wanda yake tabbatarwa alƙalin wasa cewa ƙwallo ta shiga zare ko bata shiga ba, ba su da shi. Saboda shugaban gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, ƙwarai ko da gaske, Javier Tebas ya ƙi biya euro miliyan 3 da za a dasa wannan abu a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. A hutun rabin lokaci, magoya bayan Real Madrid ko in ce magoya bayan Barcelona sun je suna korafi saboda shugaban La Liga baya son abin, saboda ba shi da gaskiya akan euro miliyan 3 shine yake a dasa wannan abu a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Shi kuma da ya tashi kawai sai ya ɗauki hotuna inda ake korafi dangane da kurakuran da na'uran alƙalin bidiyo na wajen zira ƙwallon yake tafkawa, sai wallafa a shafin sa na Twitter kawai sai shiru. To kaga nan akwai kwan gaba kwan baya a cikin lamarin. Amma dai a sharhin da na kalla gaba ɗaya ni babu inda suka ba da tabbacin cewa wannan ƙwallo ta shiga raga. Duk da zaka ga wasu faifan bidiyo ka kaman ƙwallon ta shiga, wasu kuma ka kaman ƙwallon bata shiga ba, kaman ta tsallaka layi, haka dai abin yake ya kasu kashi kashi. In ka kalli ƙwallon daga ɓangaren Andre Lunin, zaka ga Lunin ya ma tara ga baki ɗaya ƙwallon baka ma sani ba ta shiga ko bata shiga ba. In aka juya ta ɗayan gefen zaka ga kaman ƙwallon bata shiga ba, kaman ta shiga. Dan ka san ƙwallo a wannan zamanin sai ta haye layi ga baki ɗaya kafin ake ba da ci. To abin da baka da tabbas a kai, ka manta da shi kawai, ka bar shi a yanda yake, kada ka kuskura ka yanke wani hukuncin da ba shi ba. Abin da alƙalan wasa a gasar La Liga suka kina wannan mataki.
Na'urar VR ya bincika lamarin, ya bincika, amma babu tabbas saboda babu na'urar da ake da shi wanda ya ɗauki gaskiyan wannan lamari. Tsakani da Allah kenan. Yawan ma a haka na bar abin kawai. Wallan nan ta shiga bata shiga ba Allah kaɗai ya sani, amma hukuncin da suka yanke magana ya riga da ya ƙare kawai, an wuce wajen. Barcelona suna iya jin cewa an cuce su saboda ƙorafe-ƙorafe da za su yi da sauransu, amma duk wannan ba shi ba ne. Kwarai ko da gaske sai ƙwallon da mai tsaron raga Andre Lunin ya ture ya ajiye wa Fermin Lopez ya zo ya buga wannan ƙwallo a tare, wannan ma kuskure ne babba bayan da za a ka dawo da ƙwallo cikin akwatin yadi na 18 ɗinka. Aurelien Tchouameni ya tsaya shi a tunaninsa ka gama da ƙwallo, shi ma Rudiger ya tsaya saboda duk a tunaninsa ka gama da ƙwallo. Fermin Lopez ya zira wannan ƙwallo aka wuce wajen. Kaga daga nan wasa sai ƙara dawowa sabo, amma abinka da Madrid hatsarin su ya wuce duk inda kake tunani malam. Kanka ankara sun mai da martani, kanka ankara minti kaɗan kawai ana ɗaukan ƙwallo ana fita shi kenan kawai suka je suka mai da martani. Vinicius ya saro ƙwallo, Lucas Vazquez wanda ya kasance ɗan wasa da ya taka rawar gani a wannan karawa, wanda ina ga shine ma aka ba gurzan ɗan wasa a wannan karawa, tabbas ya yi ƙoƙari. Ana saro ta kawai ya buga ƙwallon a zari ɗaya ba ɓata lokaci. 2-2 aka shiga a wannan wasa. To a wannan mataki ni kaina na sadu da cewa wannan wasa za a karkare shi 2-2 ne. Saboda yanayin yadda wasan ke tafiya, Madrid akwai gajiya a jikinsu, Barcelona kuma ta gagara amfani da wasu damammaki da take samu, duk da ita ma Madrid ta samu damammaki da dama a cikin wannan wasa, musamman mintuna 45 na farko ta hannun dan wasa Vinicius Junior, wanda fa tabbas ya kwafsa sosai a wato wannan lamari da ya faru dangane da wannan wasa. Ya gagara amfani da waɗannan damammaki, a ƙarshe ƙungiyar ta Real Madrid ta samu ta tsallake har ma ta zura ƙwallo uku a wannan wasa. Ƙwarai ko da gaske abin ya kasu kashi-kashi. Wasan ya kasu kashi-kashi nasa ɓangaren, amma a wannan mataki da aka zo na karkare wannan wasa, ko ni na sallama ko za a tashi biyu biyu a wannan wasa ne, ba wani dogon jawabi. Ko sarkin yaƙin Madrid abin da ya gaya min kenan, ya ce ya riga sallama, amma abinka da ƙwallon kafa, abinka da Real Madrid, abinka da Jude Bellingham da ya taso Barcelona a gaba a wannan kakar, haba ya je sake zura ƙwallo a mintin ƙarshe na wannan wasa, shikenan ka tashi a wasan, ya riga gama da su. Akwai takaici a cikin zukatan magoya bayan Barcelona a wannan mataki. An doke su a gasar cin kofin zakaru, an doke su a gasar La Liga a wannan karawa da suka yi da Barcelona da Real Madrid, wanda ya tabbata cewa yanzu kam ba gasar cin kofin zakaru ba gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma korafe-korafe tare da uzurruka da za su kawo na cewa an cuce su a wasu matakai, idan har kuka zauna ku kalli abin da idan gaskiya ba da idan adawa ba, za ku ga cewa tabbas wasu hukunce-hukuncen da aka yanke musamman a wannan karawa da Real Madrid akwai gaskiya a cikin su. Shine kawai abin da zan iya gaya muku a wannan matakin. A ɓangaren Real Madrid kuma babu wani korafi, ba wani dogon jawabi, ba wani maganan tashin hankali. Sun samu abin da suka fita nema. Dama damuwar su samu wannan sakamako ne su shiga wannan wato karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, kafin sannan ma wasan da za su murza da Real Sociedad ya zama cewa suna buƙatar nasara biyu ne kacal tare da canjar ɗaya domin su girgiza wannan kofi na gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. To abin da ya gashi ga yanda yake gaskiya, ga abin sai dai kawai a shu a ce shikenan. Amma wannan ƙungiyar ta Real Madrid malam, kafin su sha kashi gaskiya za a ji jiki. Kuma kaga sun mai da hankalinsu sosai akan ɗan wasa wato ɓangaren Pau Cubarsi da kuma ɗan wasan ƙungiyar ta Barcelona Joao Cancelo, wanda Cancelo ya kasance na tafka kurakurai musamman tun daga wasan da ƙungiyar ta Real Madrid ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta kunce daga wasan da ƙungiyar ta Barcelona ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Tunda tun a wannan mataki, tun a nan ƙungiyar ta Barcelona ya zama na cewa waɗannan 'yan wasa guda biyu musamman ma Joao Cancelo yana tafka kurakurai, ko Madrid ta mai da hankali sosai a wannan gurbi nasa na ganin cewar ta yi amfani da wannan gurbi ta kama matsala ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kwarai ku da gaske kuma abin da ya faru kenan. Sun daƙile wannan gefe ga baki ɗaya, sun yi ta kai hare-hare, a ƙarshe sun samu abin da suke buƙata tunda har ƙwallo ya fito ta wannan ɓangaren ko shakka babu. Malam, lamarin Barcelona akwai damuwa. Na san akwai wanda za su ji haushin waɗannan bayanai da ne ga baki ɗaya, mutane da dama suna nan magoya bayan Barcelona wanda za su ɗora min wani abu ma ni da ba laifi na ba ne, saboda tuntuni ma wasu sun ce wai baki na a haɗe yake da gasar La Liga ta ƙasar da dai sauransu, duk ba irin kalaman da babu. Amma wannan duk ba damuwa na ba ne. Ni zan zo in ƙara jaddada muku kullum abin da nake gani da abin da na sani shine kawai abin da zan zo in ga maka. Ba ma wani dogon jawabi da zan tsaya ina maka wai sai na gama. Ba wai ina nan ne don ga maka abin da kake so ka ji ba. Ni ina nan ne domin in ga maka gaskiyar abin da yake faruwa. Kawai shine. In har za ku je ku gyara lamarin ku, ku gyara. Dan shi ma Xavi nan da bayanan da ya ba karkare wannan wasa duka sun shafi maganar ƙara saitukan ƙungiyar domin ci gaba da shirin tunkaran wasanni musamman a kakan wasa mai zuwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Za mu jira mu ga shirin da za su yi na tunkaran kakar wasa mai zuwa, za mu jira mu ga shirin Xavi Hernandez zai tunkaran kakan wasa mai zuwa ko shakka babu dangane da yadda lamura za su kasance a daidai wannan lokaci.
Za mu jira mu ga lamarin ƙungiyar ta Real Madrid yadda zai kasance ko shakka babu daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Dan wasa Frenkie de Jong ya samu mummunan rauni, wanda na ji wasu ma suna korafin cewa wai ya kamata a ce an ba da jan kati ne ma wa dan wasa wato menene sunansa, Federico Valverde, dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kai ban da zancen su da Allah da Annabi, wannan dukan ya sa kafa da ƙarfi mana, ba ma duka ba ne, ba ma duka ba ne wannan, kawai jajircewa ne da zai ƙara jajircewa wajen ganin cewar ya yi fafutuka. Kai a Real Madrid akwai sarauta da za a gabatar tare da wanke takobin nan da za a yi dan Abdul Madrid duniya mutumi na ba mutanen Al Nassr da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sarkin yaƙi ya ɗaga takobi ya ce a gabatar da shi garkuwar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Abdul Madrid duniya, ina taya ka murna 100% tare da addan Allah ya baka ta iya, Allah ya baka ikon riƙe wannan sarauta da aka baka a daidai wannan lokaci. Garkuwar Real Madrid, muna godiya da gudunmawarka a kodayaushe, kuma mun ka maka cappa 100% a daidai wannan lokaci tare da jinjina maka da rawar da kake taka a wannan shafi daga lokaci zuwa lokaci ko shakka babu. Saura kai mu zo mu sha biki, amma yanzu kan kai ne garkuwar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kuma ka bi sahun masu sarauta wanda sarkin yaƙi ya ce tabbas a jaddada muku wannan biki da za a fa saƙon ku shiga hannu, in ba haka ba akwai damuwa. Za mu jira mu gani Allah ya kai mu wato ranar Litinin domin a yi wannan biki. Mai kwai ma kira ni kafin a fara wannan wasa, amma da aka tashi a wasan ban sani ba ko jinin sa ya hau. Ibrahim Dawakin daga to kila jinin sa ya hau ne shi sa ma bai neme ni ba. Amma dai bari mu gani zuwa ranar Litinin da safe inda lamuran za su kasance a daidai wannan lokaci. Dan kunu mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, tabbas saƙon ka iso, muna godiya 100%. Sunan ka burge ni, sunan sa wai shi dan kunu. Tabbas dan kunu muna godiya da rawar da kake taka wannan shafi kai ma tare da Sani Finisha, mutumi na kenan. Sani Finishi in ya kira ni ma fashewa ke da dariya idan Madrid sun yi nasara. Shi za ke burge ni, shi kawai zai fashe da dariya. Yawa sai ya ce to in muka dan yi labarin mu sai ce to ga saƙon data nan a ci gaba da ba da wuta. Sani Finisha, muna godiya da rawar da kake taka kai ma a wannan shafi 100% a daidai wannan lokaci. Allah ya saka da alheri. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ma dai a daidai wannan lokaci su ma sun jajirce wajen ganin cewa sun ba da gudunmawarsu wa mutane a wannan shafi domin ganin cewa kowa ya kasance mai lafiya a koda yaushe. Idan har kana buƙatar wani matsala ne da ya shafi maganar lafiya, tabbas ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, hakan zai tallafa maka sosai wajen ganin cewar ka murmure daga kowane irin cuta da kake fama da shi a daidai wannan gabar. Cuta ta ƙici ta ƙi cinyewa, gwagwarmaya na yau daban na gobe daban. Ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, in Allah ya da sai ka zo ni ma ka gode min saboda rawar da za su taka ma wajen ganin cewar ka murmure a daidai wannan gabar. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kama maka maganinsa mai nagarta, maganinsa mai tasiri, maganinsa mai matuƙar amfani na mi'an yau, wanda tabbas wannan magani zai tallafa maka 100% wajen ganin cewar ka murmure dangane da kowane irin cuta kake fama da shi, musamman cutan da suka haɗa da matsalan mahaifa, matsalan haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko ciwon ido, ko tari, ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka dai wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama maka sauƙi, musamman idan har ka lalibi wannan shago nasa, ka mallaki wannan magani nasa mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kama maka maganin nan na wato Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba shi ma ko shakka babu. Idan har kana buƙatar maganin ƙarfin gaba, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka karɓi wannan magani, tabbas zaka ji daɗin sa saboda amfani da zai maka da kuma rawar da zai taka ma 100% a wannan wato shago a daidai wannan lokaci. Magani ne mai nagarta, ga tasiri, ga amfani, ga kuma taka rawar da ya dace a daidai lokacin da ake buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin hawan jini ko shakka babu. In dai matsalan hawan jini kake fama da shi, ka je wannan shago ka gaya musu damuwarka. In Allah ya yarda zaka zo kai godiya saboda rawar da za su taka wajen ganin ciwon ka murmure. Akwai maganin kansa a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, nagarta da inganci da kuma tasiri ya ƙare akan wannan magani, musamman ma idan kai la'akari da irin gwagwarmaya da ake na samun maganin cutar kansa a duniya. Domin ganin cewar za ka samu wannan magani a wannan shago, ka je shagon karɓi maganin nasa, tabbas zai tallafa maka. Ga maganin ciwon koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, maganin ciwon koda magani ne shi ma mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. In dai matsalar da ta shafi matsalar ciwon koda ne, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, tabbas za ka ji daɗin wannan magani idan aka karɓe shi, zai kuma yi maka tasiri 100%. Kazalika akwai maganin ulcer a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai wai ulcer ne damuwarka, gwagwarmayanka duka na rayuwa ta ƙare akan maganar cutar ulcer, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce ne musu ga damuwarka. In Allah da zaka ji daɗi 100% dangane da wannan magani da zaka samu ko shakka babu.
na ulcer a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Za ka yi lalubarsa akan 08025307274 da kuma 07033773112. Su ne jerin lambobi da za ka yi lalubar wannan shago domin ganin cewar ka murmure ka kuma samu abin da kake buƙata. Cuta ne, basir ne, ɗan karo ne ko mai tsiro, ko kana fama da wata cuta musamman kyanda ne ko asma ne, duka gaje wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In Allah da zaka zo kai godiya saboda rawar da za su taka ma wajen ganin cewar ka murmure ko shakka babu. Mu tsallake wannan bayani na shagon Ana Ruwa Herbal Medicine da Real Madrid baki ɗaya, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Nasara ya tabbata yanzu kam akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a ranar da wato wannan zaman makoki na shan shayi ya ƙare a wannan shafi. Yau da shayi na kuma bari sha saboda bayanin Madrid ɗin nan ina gama ya bani wuya. Billahi lazi dama na ga muku ni abin da nake so kenan, amma na yi surutu sosai kusan minti nawa haba. Alhamdulillah. A sansanin Liverpool, Trent Alexander-Arnold ya dawo. Wannan bugun da ka sai mai tsaron gidan ma da ya zira, bugun tazara kai da ya zira, tabbatar maka da cewa ya dawo 100%. Malam Trent Alexander-Arnold duniya ne. Trent duniya ne kamanta. Kada ku bari Madrid su ɗauki wannan ɗan wasan, duk da na ga sun dage suna jiba sufi sun saka mutane a gaba akan Trent Alexander-Arnold ɗin da sarauniyar Liverpool. Ku ƙyale sarauniyar Liverpool, ku ƙyale Trent Alexander-Arnold. Malam Trent duniya ne, idan ba Liverpool sun yi kewan wannan ɗan wasa ba. Kai, kaga ƙwallon da ya ci ne? Asalin lasanta kawai shi kenan. Dan wannan mintuna 30 ne ko 25 da aka buga a wannan wasan gabaki ɗaya ba wai sun yi wani daɗi ba ne ko sun wani gamsar, a'a. Amma da Trent ya zira wannan ƙwallo kawai sai wasan ma ya zama na cewa an fara buga shi ne a wannan lokaci. Ana tafiya kafin hutun rabin lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham ta warware wannan ƙwallo. Ka gane cewa wasan ya ɗauki ɗumi kenan. Da aka da daga hutun rabin lokaci ne nagartan 'yan wasan Liverpool sai nuna ƙarara a fili. Kaga dama amfanin samun 'yan wasa irin su Trent Alexander-Arnold a cikin tawaga kenan. Ko da 'yan wasan gaba ba sa ƙoƙari, kuma irin wannan wasa da Jurgen Klopp ya dan jirkita abubuwa. Kaga ya ajiye Mo Salah, ya ajiye Darwin Núñez duka domin ya guda musu cewa muna fa buƙatan ku da kan ganiyan ku domin ganin cewa mun samu sakamako. Wasannin da suke tafi a gaban mu suna da matuƙar muhimmanci. Ya ajiye su, ya dan jirkita abubuwan haka haka. Yawa sai Trent Alexander-Arnold ya gwada cewa ko fa ba su za mu iya. Shi yasa dan wasan akwai ni waye ne ni kamar Jamil B Adam ne muka taɓa labarin cewa idan Trent ya dawo wai zai zauna a benci jira Conor Bradley. Kamanta uga uga ne billahi lazi Trent Alexander-Arnold ya san harkan, ya san kwanan zancen kawai duniya ne yaron ya iya ƙwallo ina ga maka. Kai tun lokacin da ya ba da wannan bugun kusurwa aka sha Barcelona a shekara ta 2019, ni tun lokacin na sallama mai. Tun a wannan ƙwallon na sallama masa nace wannan dan ƙwallon yana da ilimi, ya san abin da yake. Gashi ya iya, asalin dan Ingila ne dama su sun iya sharara ƙwallo ne. Su David Beckham, su Wayne Rooney dama haka suke. Yawa duk haka suke, sun iya buga ƙwallo ne kawai. Ya sharari wannan ƙwallo sa ta azare shi kenan. Da aka da daga hutun rabin lokaci kuma nagarta kai wannan ƙwallon da Gravenberch ma ya ci kawai iyawa ne. Iyawa nagarta ne kawai zai baka wannan abin ga maka. A daidai lokacin da Liverpool take buƙatar sakamako, take buƙatar irin waɗannan abubuwa daga 'yan wasanta, ko da abubuwan ba sa tafiya daidai, ya zama na cewa sun farfaɗo da karsashin su ta hanyar da ya dace, saboda suna da 'yan wasan da za su iya yin haka. Kuma abin da ya faru kenan. Sun samu wannan sakamako kuma sun samu abin da suke buƙata. Diogo Jota dama na daɗe yana maganan ya dawo ya buga ƙwallo da gashi ka gani ai daga dawowansa, saboda ina da yadda akan sa mala. In dai wai maganan taɓa zare ne kamanta Diogo Jota shege ne. Ana bashi kawai da ya fita a wajen ina ganin yana ce wannan ci zai ya kara ta shike mai tsaron raga ya taɓa ƙwallon amma gagar hana ta shiga zare. An tashi a wasa kawai 3-1, maki uku rigis a asusun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kuma an samu abin da ake buƙata, saboda dama shine abin da aka fita nema, wannan sakamako na ganin cewar an doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham shine abin da ake buƙata a daidai wannan lokaci, kuma an same shi 100%. Dama Liverpool maganan zira ƙwallo a raganta kam ya zama na kaman cewa ko da yaushe ma sai an zira mata ƙwallo ne a raga, saboda ka gani a wannan wasa ma sai da aka zira mata. Matsalan yan wasan bayana nan a tawagar, amma ko nawa abokan karawanka za su zira ma, in dai har kai kana da damar da zaka zira fiye da nasu, kai ta ci kawai, suna ci kuna ci, an tashi a wasan kafin su ci magana ya riga da ya kare. Liverpool ta koma saman teburi, ba sai mun tsaya mun yi dogon jawabi ba. Yawa dama abin da ake buƙata kenan kuma an same shi. Ta koma kan kankan da Arsenal kai afu, tunda Arsenal har yanzu tana saman teburin gasar ajin Premier saboda yawan kwallaye da ta zira. Kawai shine bayanin. Amma wannan rawar da suka taka Da sakamakon da suka kawo shine abin da ake su kuma shigan su Muhammad Salah da su Darwin Núñez da suka tallafa ƙungiya. Shi ma kaga Ryan Gravenberch daga benci aka saka shi, amma kaga ya ba da abin da ake buƙata. Su Dominic Szoboszlai da suka shiga duk da mintuna kaɗan suka buga, abu yayi kyau. Malam su Alexis McAllister duka da suka shigo, abin yayi kyau kuma ya tafi yadda ake buƙata. Abin da muke so tun a gasar Europa da kunya har yanzu muna nan cike dan haba da Allah da Nabi su alƙasin mutanen Liverpool, da Allah da Nabi ku dage a gasar Premier nan, don Allah ku dage. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar, duk da cewar Manchester City kwantan wasan ta yana hannunta, amma duk da haka tsakiyar mako Arsenal za ta buga Talata, Liverpool ta buga Laraba kafin City ta buga Alhamis. Har yanzu suna da daman ƙara buɗe tazara mai kyau tsakaninsu da Manchester City dukansu kafin City ta ƙara buga wasa. Wanda wannan ya saka su a matakin da suke buƙatar samun kansu domin ganin cewa sun yi fafutukar neman lashe wannan gasa, an tafi da su 100% a fafutukar neman lashe wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kafin mu bar Liverpool ɗin, bari ƙara shan shayi da. Ha. Liverpool sun yi nasara ai sai dan kurba. Dan shi dan udu ya ce dama wai shayi saƙon shayi ne ke so da na data ya tura, to gashi nan shayi kan ana nan ana shan sa saboda sarauniyar Liverpool ta tare ko ina da ko ina, gida da waje, ta ce ba wanda isa sai ita. Yawa ƙwarai ko da gaske yan Madrid ma sun shiga neman mutanen su na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, amma duk da haka har yanzu ba a samu ko mace guda ɗaya ta zo ta ce ga ta nan ba wanda za su taka tare da Liverpool. Na kusan baki sarauniyar kurra ai, kar ki damu insha Allah, kai na ma bayar sarauniyar kurra ne ki yanzu ba sarauniyar Liverpool ba. Sarauniyar kurra ne saboda ke kaɗai ne har yanzu kallabi tsakanin rauna kenan. Kwarai ku da gaske kai mu tsallake Liverpool a daidai wannan lokaci mu dangana yan hayaniya Manchester United kenan. Billahi lazi hayaniya ne cika ƙungiya. Dan Gambo Umar ya kira ni, shi kansa dariya yake saboda ya san wallahi sun tafka hauka. Billahi lazi shirman su kawai suka yi a wannan wasa da suka buga da Coventry. Coventry ba, Coventry fi sabilillahi. Ya kira na muka gama dariyan da za mu yi sai turo sako. Duk tunda sun samu nasarar shiga wasan ƙarshen ko ba komai dai shi ma zai ci gaba da ɗaukar nauyin data idan har Manchester United ta samu nasara. Irin babban wasan nan sun shiga wasan kusa, sun shiga wasan ƙarshe. Amma dai in kana neman shirme, ka kalli wannan wasa da suka buga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Coventry daga minti na 70 zuwa ƙarshen wannan wasa da aka buga minti 120. Billahi lazi Manchester ko kai a'udhu billahi. Me suke tunani ne? Ina ƴan ƙwallon suke? Ina tunani yake? Ina nagarta? Ina tasiri a wasa? Kowa ba abin da zai iya kenan? Haba, haba mana, haba, abin yayi yawa ai. Naga manya kira ni ma ni na tafi haniyar banza ta, ni ma na ji ina ta musu dariya an ga maka. Manya kira ni a waya, an goba ka kira na ce ina ce ina dariya wa ƴan Manchester, na sa su a gaba kawai, wasu ma ji suke kamar su da ke ni ina ga lokacin. Amma sai Allah ya min gidan doguwa na samu na gudu kafin mu abini. Kaga Gamba Umar ya ce ya jingine suka kan wasa mai zuwa. Ai bi kai ma saƙon ga Aisha ni ka ce ka haƙura, na sani ai ba ya ban sani ba, an zo an ga mun. Yawa duk da ma ban shiga group ɗin ku na ji me kuke faɗa ba. Amma dai kun san akwai matsala kan a irin wannan tafiya da ake yi. Wasu suna ta ɗora laifukan akan Ten Hag, suna cewa sai ya tafi, musamman 'yan jarida da ke da kusanci da Manchester United. Suna ta bayanai da 'yan wasan su ba za ka kalle su ba, mutanen banza, mutanen wobi. Dan Allah dan Annabi Casemiro, menene amfanin wannan bugun da ka sai mai tsaron gidan dai? Saboda Allah mai maganin gaskiya. Marcus Rashford me yake tunani ne kam? Me a cikin kansa? Kaga wannan tawagar nasu Bruno Fernandes kawai zan cire, sai Rasmus Højlund da Diogo Dalot, amma sauran idan ba sai sun tafi ba. Har Maguire da ya je dasa ƙwallo da kana ta hariya, har McTominay da ya ci ƙwallo shi ma sai ya tafi. Onana ma zan iya barin sa saboda yana ƙoƙari gaskiya. Ana kai masa hari kullun yanda ka san a Gaza ko a Iraki, amma ture su yake kai masa ake kuma ana cin sa, amma duk da haka bai kobi hakura bai, yana iya ƙoƙarin sa. Amma a ce Coventry, saboda Allah, Coventry ku ci 3-0 ba, 3-0, amma su zo su warware kwallayen duka har a kai wasan minti 120 kafin a je bugun da ka sai mai tsaron gida. A minti 120 ɗin ma idan ba Manchester United ne suke adda a ta bugun da ka sai mai tsaron gida ba in yamma. Su ne suke so a je bugun saboda an casa su, ina ga maka. Kuma wai abin da zai ɗaure maka shine ko Ten Hag ma ɗan shirme ne, in ga ma gaskiya ma kenan. Ya je ya cire 'yan wasan nasa duka, ya cire Kobbie Mainoo, ya cire Alejandro Garnacho, shikenan ai dama su biyun nan su ne ƙungiyar. Yana cire su nasa sun halaka wallahi. Shikenan kawai sai abubuwa suka rincaɓe. Sims ɗin nan yana cin ƙwallo shike sai kawai hari kawai ake kai musu ta ko'ina aka je aka ci su. To ni ban san me Ten Hag yake tunani ba. Wala Allah yana lissafin saka 'yan wasan da zai za su tallafa wajen tare gida ne, ko kuma yana lissafin yana so hutar da 'yan wasan, abin da ya kasu kashi kashi. Amma dai Ten Hag shirme yayi wannan canjin da yayi, kuma ba aka fara ba.
Karawa da Liverpool kusan abin da ya faru kenan. Karawa da Chelsea abin da ya faru kenan. Alejandro Garnacho nan ana rina aikin da yake, amma yana aiki fa. Aiki yake tukuru 100% na ga maka. Kobbie Mainoo shi ma yana aiki sosai saboda yana fita a wannan wasa United ta rasa wasan ma gabaki ɗaya, ta rasa akalan wasan, ta gagara gano bakin zaren gaba ɗaya. Sai suka ruɗe kawai. Shikenan, amma tana gobe ma zai sake irin wannan canjin kuma za a duke su barka gani. Bayi da hankali, baya koyan abubuwa, baya ɗaukan darasi, shi shirme kawai saka a gaba shi ma. Shi yasa ban ga laifin wasu ba da suke lissafin dole koru. Idan ya kori ma ba zai bai kamata ya ce wa wani uffan ba saboda ya cancanci a kore shi, ɗan shirme ne. Ina gama a radin Allah ba su da lissafi. Kawai sai dai su gode Allah sun kai wannan mataki na wasan ƙarshe shikenan. Kuma idan suka buga irin wannan wasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, idan ba City sun sha su 10 ba. Ku je ku daga minti 70 ko in kun ci uku a minti 70 kuka rikice irin haka, daga minti 70 din zuwa minti 90 za su ci ku 10 a tashi a wasan shikenan. Saboda irin wannan ƙwallon da kuka buga malam ba inda za ku je a haka tsakani da Allah kenan. Coventry ba, Coventry a gasa, Coventry ba, Coventry wanda suke gasa mai daraja na biyu a ƙasar Ingila, ba a saman teburi ba, ba fafutukar neman gasar Premier suke ba, suka muku irin wannan wulakancin da iskancin kuna kallo, kuma ƴan wasa gogaggun ma sun fi kowa shirme. Shine abin da zai baka mamaki. Ku manta da maganar Manchester da suna bani haushi wani lokaci idan suka wani hauka. Kaga gaban Barcelona idan suka wani shirme abin yana kuna min rai wallahi. Da su da Barcelona kuna manyan ƙungiya amma sai ku bari ƙananan yara suna cin zarafin ku. Haba da Allah, haba. Mu manta da su da Allah da Annabi, mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa a kwanaki masu zuwa 'yan kiris ake sa ran cewar da mataimakin kwance ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan sa a ƙungiyar ta Chelsea, wato ɗan wasa Thiago Silva, zai yanke hukunci kan makomansa. Bari dai mu jira mu gani, amma idan Thiago Silva ya adabo da Chelsea ina ga haddani a cikin waɗanda za su yi kuka saboda kun yi gagarumin rashi gaskiya. Rashin babba ne ba ƙarami ba. Dan aka bar ku da sunoni Madueke ana cin ku sana dariya, kun san kuna cikin damuwa. Wannan an cuka a wasan kusa da na ƙarshe yana kuka saboda tsabar rage ransa ya ɓaci. Bari mu jira mu gani. Akwai bayanan da suka fito daga sassanin ƙungiyar ta Chelsea wanda suke nuna cewa Mauricio Pochettino mai horar da 'yan wasan ƙungiyar a daidai wannan lokaci, mahukunta ƙungiyar ta Chelsea a farko sun yi tsammanin fatan su ya kasance akan samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Amma yanzu irin fafutukar da suka yi ƙananan kofuna da kuma yunkurin da suka yi na lashe ɗaya daga cikin waɗannan kofuna, musamman gasar Carabao da suka kai wasan ƙarshe a cikinsa, ya sa mahukunta sun sauya abubuwa, kuma ana lissafin samun gurbi aƙalla a gasar cin kofin Conference ko Europa na iya tallafa Pochettino ya ajiye aikinsa, kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Gurbin jerin ƙungiyoyi huɗu a gasar ajin Premier ba zai samu ba, ya sa mahukunta suka sallama wannan lamari baki ɗaya, tare da ɗora fatansu ga baki ɗaya akan fafutukar neman lashe gasar cin kofin, ko in ce akan fafutukar neman shiga gasar cin kofin Conference ko kuma Europa a daidai wannan gabar. Za mu jira mu gani a daidai wannan lokacin da lamarin Chelsea zai kasance. Pochettino nan kar ku koye shi. Yanzu idan ka duba kasuwan masu horaswan ma gaba ɗaya, waye za ku kawo ku koye shi wanda zai zama da cewa kun je ga mataki na gaba? Magana ta gaskiya, ka ajiye maganan wai Pochettino na wani ina son sa, yana burge ni, ina yawan kare shi da sauransu. Idan ka duba kasuwan gaba ɗaya, wa za ku kawo? Xabi Alonso ko ku tana hakan Manchester suka kore shi sai ku ɗauka. To in haka ne shikenan sai a canja. Dan dama Pochettino ya daɗe yana so ya je United, shi kuma Ten Hag yanzu da alama kamar an gaji da shi. Ana ganin kamar aikin banza ke yau, sai a canja kawai. Wannan ya dawo nan, wannan ya koma can, shikenan sai mu gani waye ne fi ƙoƙari a cikin su, tunda a Chelsea akwai ƴan wasa dami dami, ina ga ma sai har ka kori wasu ma. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, Usman Ibrahim ya kira ni, ya kira ni ina ta bacci, ƙasar ranar Lahadi ne. Dole in yi bacci na in shakata, in warware kafafuwa na, in ji daɗin duniya kafin ranar Litinin a tashi a ci gaba da fafutuka. Ka kira ni ina bacci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ne kaɗai a gasar ajin Premier take da jerin ɗan wasa mutum shida wanda duka sun ba da tallafi tare da zura ƙwallaye da suka yi duka ya haura 10 a gasar ta cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Dan wasa Bukayo Saka shine kan gaba, yana da tallafi da kuma ƙwallaye da ya bayar aka zura har 22, ƙwallaye 14 da ya zura da kansa da kuma tallafi 8 da ya bayar. Akwai Kai Havertz na Arsenal mai guda 14, ƙwallaye 9 da ya zura tare da tallafi guda 5 da ya bayar. Martin Odegaard 14 yake da tallafin zira ƙwallo 6 tare da ƙwallaye 8 da ya zira da kansa. Declan Rice a tsakiyar fili ƙwallaye 6 tare da tallafi 5 inda ya kai jadawalin 11. Akwai ɗan wasa Gabriel Martinelli mai tallafi 6 Mai tallafi huɗu kai da ƙwallaye shida, wanda hakan ya kai lissafin sa zuwa 10. Sai Leandro Trossard shi ma mai ƙwallaye tara tare da tallafi guda ɗaya, wanda hakan ya kai jadawalin lissafin sa har guda 10 shi ma a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila baki ɗaya, wanda hakan ya nuna maka cewa ba su mai da hankali akan mutum guda ba, kowa na iya ƙoƙarin sa na ganin ya ba da guduma a cikin tawagar ƙungiyar a fafutukar da suke na ganin cewa sun lashe gasar ajin Premier su ma a daidai wannan gabar. Mudassir Muktar mun dan tattauna da shi a shafin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal na WhatsApp, wanda na gani da suke fafatawa yana ta jawabai dangane da tawagar Arsenal da sauransu. Dikro bari dai mu jira mu ga zuwa ƙarshen kakar wasa da lamarin zai kasance. Sarkin yaƙin Arsenal ma ya shigo a karkace, shugaban magoya bakan ya ɓace dama, tunda dama ya riga ya ba da uzurinsa kafin ya ɓata. Muna jiran dawowanka, ai duk sai mun zo an yi komai da kai insha Allah. Kai mu tsallake waɗannan bayanai mu karkare ta a Tottenham, wanda ya tabbata cewar ɗan wasa Destiny Udogie zai rasa sauran kakar wasa ta bana sakamakon rauni da ya samu, wanda hakan ya kai ga an yi masa tiyata a daidai wannan lokaci. Destiny Udogie na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ɗin ya tabbata cewar zai rasa wannan kaka, ƙarshen wannan kaka tare da gasar cin kofin Euro da ke tafe, inda ake sa ran cewar zai haɗe tare da tawagar Tottenham a gasar kwance tabbas zai haɗe ga tare da tawagar Tottenham a wato wasanni da za su fafata na share fage kafin tunkarin kakar wasa mai kamawa. Za mu jira mu ga lamarin yin da zai kasance Udogie a daidai wannan gaba da ka ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.